Jama'a masu kallon mu, barkanku da sake kasancewa tare da mu a wannan ɓangare, wato na tattauna da fashin baki, ɓangare na musamman da ke cikin shirin na Barka da Safiya, wanda yau ma ni Amin Dahiru zan jagoranci gabatar da wannan ɓangare. Inda kuma yau maudu'in namu za mu tattauna ne akan abin da ya shafi wato yawan har-hare da ake yawan kaiwa, musamman ma a wannan tsakanin da abubuwan suke ci gaba da karuwa a sassan Najeriya, wanda ya shafi kuma ta'addanci. Za mu ji me ke kawo yadda abubuwan suke yawaita, sannan kuma me aka gaza yi wajen shawo kan wannan matsala, duk kuwa da irin matakai da kuma irin bayanai na sirri da ake samu. Da mana fashin baki da kuma ƙarin haske a yau mun gayyaci ne Dr. Sani Aliyu, wanda shine babban kwamanda na ƙungiyar nan da ke samar da bayanai na ƙarƙashin ƙasa wanda ake kira da suna wato NESO. To Dakta, barka da kasance tare da mu a wannan ɓangare.
Barka da haka. Jama'a, ina godiya.
To Dakta, idan muka dubi batun sha'anin harkar ƙalubalen tsaro, mun san abu ne wanda yake an daɗe da fara fuskantar wannan matsala, kuma ta kowane ɓangare mun ga abin da su hukumomin tsaron suke yi da kuma su kansu jami'an tsaron ma kansu, har ma da sauran ƙungiyoyi daban-daban wajen ba da gudunmawa domin a ga an samu nasara wurin yaƙi da ta'addancin nan, har ma da ƙungiyoyi wato masu zaman kansu irin naku. To amma to na abin ban tsoro, har yanzu dai batun kusan ƙalubalen za ga kan canza salo ne. A da mun san kusan matsalar ta fi ƙarfi ga yankin arewa maso gabas, rigingimun Boko Haram, daga nan abubuwan suka karkata zuwa yankin arewa wato maso yamma, inda aka dinga fuskantar irin ɓarayin shanu da kuma yadda suke shiga suna kashe mutane, ana shiga da mutane cikin daji ana karɓar kuɗin fansa, har ma dai sauran kusan kowane yanki yanzu haka na sassan Najeriya abubuwan sun riga sun ƙazanta. Har amma abin yanzu ya kai ga an fara kaiwa wato manya hari. Kwanan nan mun ga inda aka kai wa wata tawaga ta sarkin Birnin Gwari, sannan kuma ɗan tsakanin an kai wa gwamnan Benue wato Samuel Ortom, wanda yake har ma ya fito ya ce kusan ya tsallake rijiya da baya ne. Bisa naka tunanin, kana ganin me yasa har yanzu batun kai har-haren da ƙalubalen har yanzu kusan a kasa gano bakin zaren ne?
To, na gode. A taƙaice dai, in ka lura da yanayin dokokin tsaro da kuma yanayin da ake sarrafa tsaro da kuma yanayin da ake wannan a kamanta tsawawa kamanta Tsaurara su yawa tsaron, za ka gan Najeriya ta saba ma abin da ke faruwa a duniya.
Wato yake tsaurara su kan matakan. Wato ƙa'idojin da ake bi kenan ke nufi ko?
Yawwa, in ka lura duk babu wani ƙasa a duniya wanda na sani wanda suka ci gaba kamar su America da su London da su Germany da sauransu, Jamus da sauransu, wanda yake za su zauna da ɗan ta'adda ko kuma za su zauna da mai garkuwa da mutane ko kuma za su zauna da ɗan iskan gari, ba wannan mai aika-aika, su ce wai suna yarjejeniya don su ba su wasu kuɗi don su saki wasu mutane kamar masu garkuwa da mutane. Ban taɓa ganin lalaci irin wannan ba sai a ƙasar nan, da za a ce wai jami'an tsaro suna ƙasar nan, za a ɗauki kuɗin fansa a kai ma wayannan 'Yan ta'addan nan ko kuma 'yan masu garkuwa da mutanen nan, kuma su anshi kuɗin kuma sun ci bilis.
'Yan ta'adda.
Jami'an tsaronmu ba su da hikima da za a ce to kafin ku kai kuɗin nan bari mu sa lambobi, mu kama lambobin kuɗin nan gabaki ɗaya, ko kuma mu sa wani na'ura wanda yake ko ina aka je kashe kuɗin nan za mu gane. Akwai wani abin takaici da ya faru kwanakin baya, wanda ke ya faru ne da wanda ke kusa da ni, aka garkuwa da shi, suka ci a kawo miliyan 3. Shi wannan kafin a kai miliyan 3 ɗin sai suka samu dabara saboda wayewa, suka je headquarter police na Kaduna, suka ce to mun kawo ga mun magana da wanda suka garkuwa da ɗan uwanmu, sun ce a kawo miliyan 3, mun zo don ku sa mana maki a miliyan 3 don mu je mu ba su. Sai shi wani babban ma'aikacin ɗan sanda ce da Allah ku ce ku je ku ba su kuɗin, ku kaɗai kuke biyan fansa a nan?
Wato ba bai ma nuna wadda amma ko kuma nuna cewa
Ya ce su je su ba da kuɗin, su kaɗai suke biyan fansa a nan. Sa'an nan kuma bayan sun juya baya sun zo tashi za su tafi, sai kuma masu garkuwa da mutane suka kira suka ce ai mun ji kun je wajen 'yan sanda kun ce a sa mu maki akan kuɗin, saboda haka yanzu mun mai da kuɗin ku miliyan 6.
An ninka ma kenan.
An ninka.
Da ƙyar aka sha aka sako su. Akwai kuma wasu wannan yaran university na ABU kwanaki da aka garkuwa da su, suka je, iyayensu sun tattaru, yan uwansu suka je za su biya kuɗin fansa. Cikin daren nan suka haɗu da 'yan sanda wanda yake suna gadi, suna tsaro, suna duba hanyoyi da lafiyar hanya da sauransu. Suka ce, "Kai, ina za ku je?" Suka ce, "An garkuwa ne da yaranmu 'yan makarantar ABU, mun samo kuɗi, muna so mu je mu bayar na fansa." Sai suka ce, "To, Allah ya kiyaye hanya, Allah ba da sa'a." Ya kai yanayin da aka war tsaro ya zama wargazajjiya kenan a ƙasar. Rashin ma kunya. Wai ɗan sanda, a maimakon 'yan sanda masu, to bari mu taka muku baya, mu raka ku dan mu je mu har ma mutanen nan, mu farma mutanen nan. A'a, aka ce, suka ce Allah ba sa, Allah kiyaye hanya, suka ce. To wata in ka lura da abubuwan da suke faruwa, kai ka ci akwai haɗin bakin wasu jami'ai a ciki. Saboda haka wannan al'amari gaskiya tana da wahala ƙwarai ƙwarai ƙwarai. Shi yanzu abin da mu muka hango cewa in shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yana son a magance wannan al'amari, kuma wasu gwamnonin yadda suke nunawa cewa suna son su magance wannan al'amarin inda gaske suke, to akwai hanyoyi da dama da za a bi a magance wannan al'amari.
To kamar wani irin hanyoyi ne kake gani ya kamata a fara gwadawa yanzu? Tunda dai mun san cewa akwai shawarwari da aka daɗe ana bayarwa, kuma sannan akwai abubuwa da yawa da aka yi a bayan, ba wai kawai an zauna ba ne, amma har yanzu dai abin ya ƙi kankama. Kamar kana ganin wani shawarwari yanzu kusan ce babbar shawara ta kamata a fara bi?
Ai muna ba da shawari kullum. A yanzu a ƙasar nan gabaki ɗaya, mazauna 'yan Najeriya gabaki ɗaya ba su yarda da harkar 'yan sanda ba. Za a samu information, za a samu labarin ƙarƙashin ƙasa da dama a ce ba su da su ba 'yan sanda, saboda su suna ganin 'yan sanda sun riga sun samu sun gurɓace. Gurɓatattu da ke cikin 'yan sanda sun fi yawa. Shi yasa kaga aka 'yan SARS kwanaki, aka ce ba a son SARS saboda irin gurɓacewan da aka yi. Saboda haka yanzu shi shugaban ƙasa ya kamata ne a fito da wani mai zan ce wani organization, wani a ce agency, sabon agency wanda yake su 'yan Najeriya ba su san su ba, sabbi ne, kuma za su samu imani, za kuma samu yadda da harkokinsu, wanda za a zo da su. Yanzu ka duba ma lalacewan ƙasar nan gabaki ɗayan da abubuwan da ke tafiya, ƙasa ce tana da square meter 923,000 kilomita, square kilometer. Sannan kuma faɗin ƙasan gabaki ɗaya.
Wato faɗin ƙasan kenan gaba ɗayanta.
Sannan kuma tana da mutane 'yan ƙasa miliyan 200. Sannan jami'an tsaron gabaki ɗaya, daga soji har zuwa civil defense, custom, immigration, har zuwa ganduroba, ba su kai 700,000 ba, balantana a ce miliyan 1.
To kana ganin
Sa'annan kuma kuɗaɗen da ake bayarwa na siyan kayan aiki, duk da haka ce ba akwai ƙarancin ma'aikata.
Ma'aikata.
Kuɗaɗen na siyan kayan aiki, muna ji muna gani sun fara tuhumin kansu. Kuma yanzu gashi an ce
To yanzu misali ma, tunda tun da farko ka fara nuna mana cewa su kansu jami'an tsaron ma sun yi kaɗan.
Sun yi kaɗan.
Tunda ba su kai 700 ba, za a yi cewa to matsalar ma kenan da a nan matsalar take kenan.
Daga nan ma akwai matsala babba, matsala babba. To yaushe za a ce mutane da ba su kai 700,000 ba su kula da mutane miliyan 200? Kai ka ce wannan abin ya hankali zai ɗauka? Ai ƙasar nan ma ba mu taso, kishin ƙasar ne ba ta ishe mu. Ni abin yana bani mamaki, yana ɗore min kai, waɗanda suke tare da shi shugaba Muhammadu Buhari. Ni fa na san Muhammadu Buhari da ke son ƙasar nan da kishin ƙasar nan, amma ba shi da mai ba su shawara, ba wanda zai feɗe mishi biri da tsiya ya duba ya gani ya ce, "Eh, wannan abin gaskiya matsala ne." Domin mene? In mutanen da suke aka ba su shugabanci wajen kula da yadda za a taimaka mishi don ya samu nasara ga mulkin sa yake da Allah ya bashi, suna son ya koma Daura ne bai da wani suna. Sunan shi da kuma irin takun da ya aka gani, da kuma irin gaskiyan da ya tsayar da kuma mutum ne wanda yake in ya ce eh ne.
Kuma mutum ne wanda ke bai son cin hanci da rashawa, ba suna hannun riga da su. Shi ya sa A da.
A da koko har yanzu? Banda yanzu kenan.
Sai ya sa ka gan mutanen Najeriya sun fito, mun fito kwanmu da kwakwatan muka zaɓe shi. Muna ganin cewa in Buhari ya yi mulki shekaru 8, ƙasar nan za ta gyaru. Saboda haka sai kuma ya kasance mun mance cewa Bature ya ce "A tree can never make a forest", wato ice ɗaya bai taɓa yin dawa.
Daji.
Saboda haka mutanen da ya tattaro kusa da shi wanda suke ba shi shawara, babu wanda ke da hangen nesa cikinsu, babu wanda yake tun da suka hau wajen nan suka fita suka ɗagu, sai suka rabu da na ƙasa, ba su san ma abin da ke faruwa a ƙasa ba. Ka kalli abin da ya faru da Otum, har shugaban ƙasa ya fito ya magana, alhali rayukan da suke salwata a kullum a cikin karkara da wasu wurare a ƙasar nan ya fi a ƙirga. Ba mu taɓa jin an shugaban ƙasa ya fito a nan take ya magana ba. Amma kuma baka sani ba, Bature ya ce, ko kuma vernacular ɗin Najeriya, watan turancinmu na ƙasar nan, ya ce suke cewa ɗan fa da ya ce uwarsa ba za ta yi bacci ba, shi ma fa ba zai bacci ba. Watan shugabanni suna ganin cewa ana ta kashe talakawansu ba su damu ba, sun mance cewa nan gaba su za a fara farma.
To amma misali ko
To gashi nan an fara, yan ta'addan sun fara ƙarfi, yan garkuwa da mutanen sun fara ƙarfi, yanzu sun fara neman sarakuna kuma sun fara neman gwamnoni. Kila yanzu za a tashi a duba menene ainihin matsalan, ya kuma za a kau da matsalan nan.
Ga sha'ani irin na tsaro, irin wannan abubuwan, irin barazana yake ga tsaron ƙasa kenan.
To shi yanzu ɗan Najeriya ya riga rungumi kadara, tunda ba shi da wani sa'ida.
To kana ganin har magana da shugaban ƙasa ya na kwanan da cewa ba za mu a ƙara sa fuskanta wannan ƙalubalen ta'addanci ba, ko da ke wannan ya ko ma bayan da ya faɗa dan samu ɗan matsaloli daga baya da yake magana cewa ai za a ɗauki dukkanin matakai domin a ga cewa ba a ƙara ma sace ɗalibai ba, sannan kuma za a ɗauki matakai na gaggawa domin a ga cewa an kawo ƙarshen wannan ta'addanci, kuma haka ya hori su kan sabbin shugabannin hukumar tsaron nan. To abin nan mai yiwuwa ne kuwa?
Ai lokacin da shi Buhari, Muhammadu Buhari, shugaban ƙasa, ya ce yake kamfen, ya ce mana, ya ce ana mishi interview, na tuna ya ce Boko Haram ɗin ne aka hau, ashe su wanda suke ya ba shugabancin tsaro sai su zo suna ba shi labarin da yake suke son don su kare abincinsu. Ai mun gama da Boko Haram, an gama da su, har yau muke kuma muna ganin cewa wannan maganan ba gaskiya ba ne. Saboda haka in ma shi shugaban kasan yana da kishin cewa a gama wannan abin, wa'anda ya ba hakkin tsaron suna da wannan, kuma suna da kayan aiki, kuma suna da mutanen su. Na ce maka the whole of the DSS din guda nawa ne? Masu neman labarin ƙarƙashin ƙasa cikin tsaro su nawa ne? Su nawa ne? Faɗin ƙasar mu nawa ne? Yawan mutanen mu nawa ne?
Amma yanzu
Yanzu akwai matsala. Matsala shine ya kamata shi shugaban ƙasa ya kira, ya sa NSA, a kira stakeholders wanda kaman su masu tsaron, masu wanda hakkin tsaro ke hannunsu, da kuma ire-irenmu wanda muke tare da mutane, yadda muka taimaka ma soji.
Ko a kwanan nan ma, dakta, ai an fara irin wannan taron kwanaki a Kaduna, ba gani ba, kuma an ce za a yi a kowanne yanki na ƙasar nan.
To ai wannan taro ba shi irin taron da nake nufi ba. Wata ire-iren mu wanda ke muke shugabancin wayannan abubuwan, wayannan ƙungiyoyin, a kira mu mu zo mu ba da taimakon abin da zai inda mafita. Tun da soji muka fara magana a tsara wannan civilian JTF, ai soji ba su yarda da mu ba. Amma da suka gan yadda muke taimaka ake gano Boko Haram cikin gidajensu ana ta kamo su, sai aka zo aka yarda, aka zo aka wannan aka yi gangamin, aka haɗa kai. Shi yasa aka samu sa'ida cikin garin Borno da kewayenta.
Kana ganin irin wannan tsarin ya kamata a yi duk ƙasa kenan?
Saboda dole ne ka haɗa damtse da waɗanda suke ƙasa, wanda suka san abin da ke faruwa, wanda suka san mugayen cikinsu, wanda suka san suke da kyakkyawan sanin dajikan nan, wanda kuma suka san hanyoyin da za su bi a farma mutanen nan. Dole ka aiki da mutanen gari. Ai shi yasa ka gan ƙungiyar mu na NESO ita kaɗai ne ƙungiya wanda take da national head da kuma indigenous arms. Wato duk wani wanda ka sani yana cikin NESO, a cikin local government ɗin shi yake, a cikin garin su yake, a cikin ƙauyukan suke, a nan suke aiki. European Union sun zo sun neme mu, amma Nigerian government har yau ba su zo sun neme mu ba.
Amma kuma mu muke taimaka ma sojojin.
To Allah ya kyauta.
Eh? Wannan abin inda gaske ake, a zo a kira mu. A ina nan, ni ne shugaban su a Najeriya, ni ne commandant general ne su a Najeriya. Kuma mu muna kan aiki, ana kan aiki, muna aiki kullum. Yau in lokacin har Buratai ya soka, in ya soka Maiduguri, sai ya nemo komandoji na. Zai nemi zonal commander na ya meeting da shi, zai nemi kuma commandan Borno, zai har commandan Yobe. Dole sai ya nemi, sai na nemo suna wannan suna don su taimaka.
Dan su ma su
Kuma muna taimakawa ƙwarai. To a yau gwamnatin Najeriya ta san da mu.
Allah ya kyauta. To madalla, duka duka kuma iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na tattauna da fashin bakin na wannan rana. A madadin shi bakon namu ne, wato Dr. Sani Aliyu, babban kwamanda na wato ci na ƙungiyar da ke samar da tsaro ko samar da bayanan sirri na ƙarƙashin ƙasa da ake kira da suna NESO. To Dakta, muna godiya da wani lokaci da aka ba mu.
Godiya nake.
Yanzu kuma bari in sada ga sauran wakilan namu, wato Jamal da Hanifa, domin su kawo muku sauran bangarori da shirin na Barka da Safiyan ya kunsa. Don haka a nan ne Aminu Dahiru nake kasance tare da su.